Habasha, dakarun 'yan tawaye daga yankin Tigray sun musanta rahotannin da ke cewa sun kashe fararen hula da dama a tsawon kwanaki 2 a yankin Amhara. A Ghana kuma, ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da ƙasar Gini daga cikin ƙungiyarta bayan sojoji sun hamɓarar da shugaba Alpha Conde daga mulki. A Congo, daraktar Hukumar Lafiya ta Duniya a Afirka, Matshidiso Moeti, ta ce nahiyar ta samu raguwar kashi 23 cikin 100 na cutar coronavirus a makon da ya gabata. Jami'an tsaron gabar tekun Italiya da sanyin safiyar Alhamis sun ceto bakin haure 125 akasarinsu daga Afirka, waɗanda aka hango suna tsaye a gabar Isola dei Cingoli, wani ƙaramin tsibiri kusa da Lampedusa. Zandile Ndhlovu, mai shekaru 33, shi ne kocin wasan tafi-da-ka a cikin ruwa baƙar fata na farko a Afirka ta Kudu, yayin da ya tarihi na wasan da a baya Turawa masu kuɗi ne kaɗai ke shiga.